Duniya Ce, littafi na biyu. To alhamdulillah, godiya da yabo su tabbata ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Duniya Ce, littafi na biyu, na shigo cikin littafi na ɗaya. To Ummi, karki damu, in dai Arif ne in zai bani. Tana shiga falo kuwa wadda ya cika da ƙamshin turare, ita kanta ta ji wani irin yanayi, sai da ya limshe idanuwa ita ma haka. Yayin da Arif ya ɗaga kansa ya kalli Amira, gajeriya ce, ba ta da ƙiba, amma dai fara ce ƙalga hanci, sai dai idanunta ƙanana ne. Shekaranta yanzu 21, ta gama makaranta. Mahaifinta baya son ci gaba da karatunta daga secondary school. Dama ba yadda ba ya barta ma, ya ce ina, ba zai yiwu ba, ko za ta yi shekaru nawa a haka ne, to ba zai yiwu ta ƙara karatu ba, sai dai in bayan ransa. Hakan ne kan ɓata wa mata rai ita da mahaifiyarta. Ba yadda za su yi, a hakan ya ba da ita, saboda duk wani plan nata ya wargaza mata. Wani irin kallo ta yi wa Arif wadda ya hargitsa masa tunani. Murmushin ba ta yi masa ya mata, babu shiri ta matso kusa da shi. "My sweetheart, ya kake?" "Yadda kike haka nake." "Ok, har na ji wani irin daɗi, kullum son ka ƙara shiga zuciyata yake yi." Haka suka dinga soyayya, inda ya bata katin dinner da na kamu. Katin ya yi kyau. Yanzu me kike buƙata na yi miki? Gobe zan yi tafiya. Kamar 2 miliyon ya ishe ni. Amira, komai na yi miki, turare, duk wani abin da kike buƙata na yi miki komai. Zan baki 200,000. Ɓata rai ta yi. Arif, gaskiya ya yi kaɗan. Miƙewa in baki so shi kenan, sai na mayar kawai. Tsaki ta yi sannan ta amsa. Fita kawai ta yi straight ta wuce wurin uwar. Kowa sai shirye-shirye yake yi. Hajiya ana yi mata ƙunshi. Shamsiyya tana gwada kaya. Arif ya ce, "Ya yi kyau lallai kam, ba kaɗan ba. Gaskiya ba na so, ban so a yi mana anko tare da Fatima ba." Anti zai ta ce, "Za ki dai ji da gulmanki, kuma ina mai gaya miki da ki ji tsoron Allah." Ta fisge kayan Fatima, tana dawowa ta shiga ɗaki. Anti zai ta gani, "A'a, saukar yaushe?" "Safiya. Jarabawa ana final year ne ai. Allah ya bada sa'a." "To shikenan, ya karatun?" "Lafiya lau, Allah dai ya ba mu sa'a." Arif ce, "Ai dama ita jarabawar ba ta daƙiƙai ba ne." Shamsiyya ta ce, "Ƙwarai kuwa, ko kallon su ma bata yi ba." Hajiya ta ce, "Ke wai kina jarabawa babu ɗora abinci ne?" Anti zai cikin mamaki ta ce, "Haba yaya, tun zuwa na ya kamata ki gaya mini, da na gama komai, amma Fatima ta gaji, yanzu ta dawo ko hutu ba ta yi ba. Bara in je in ɗora." "A'a anti, ba sai kin yi ba anti, ki bar shi ne zan ɗora." Kicin ɗin ta nufa ta je ta ɗora. "Fatima, Fatima, dalla malama, ba kiran ki nake ba ne." Shamsiyya, ya kike so ne? Karatu fa nake yi. Kayan nan ta kwaso ta watso wa Fatima, ta ce, "Gashi nan na ankon ya Arif ne." "Wai Shamsiyya, me na yi miki ne tukun?" Arif yana kallon su, jira yake ya ji mai Fatima za ta ce. "Ubanki kika yi mini. Banza jaka kawai. Kayan bikin ne baki so gome?" "Haba, ai ba sai na faɗa ba. Me zan yi? Ai bikin an ya Arif ne ba. Ba ni da lokacin zuwa saboda na tsane na ga fuskar shi." Zuciyar Arif bugawa take, ya rasa me zai wa Fatima gabaki ɗaya. Tashi ta yi za ta tafi, bata ankara ba kawai ya make kafanta, sai ji kuke tim ta zube. Sanadiyar faɗuwan da ta yi ne hakan ya sa bakinta ya fashe, jini ya fara zuba. Hankalinsa ya tashi, bai san lokacin da ya riƙe hannunta ba ta fisge, sai ka rabu da ni. Bai san lokacin da ya ja hannunta zuwa banɗaki ba, a ƙanƙanin lokaci ya wanke mata. Fatima dai kallon shi kawai take, yana ta mata sannu, ya wanke mata baki. Kallon shi take cikin tsana da kyama. A hankali ta fisge hannunta ta hanyar waje, sannan ta ce, "Da ka san yadda na tsane ka, wallahi da ba za ka so ko kallon inda nake ba." Juyawa ta yi, hips ɗinta nan duk gaba ɗaya suka wani ɗaukar hankalin Arif, inda suke juyawa ba kaɗan ba. Ya riƙe kansa cike da takaicin. "Fatima, sai kin so ni, ko kina so ko baki so." Sama ya haura ya ɗauko jakarsa, sallama su kai da Alhaji, sannan ya shige ɓangaren Hajiya. Tana zaune tana waya, katse wayar ta yi da ta ji ya shigo. "Ango, tafiyar sai ta tashi?" "Eh Hajiya, jibi da wuri zan dawo." "To shikenan, akwai wasu kaya a leda a ɗakin Fatima, ka ɗauka ka kai wa mominka." "To Hajiya." Na.
Ina Shamsiyya ne ta raka ni airport? Kiran ta Hajiya ta yi, ta ce bara ta shirya ta zo. Shi kuwa ɗakin Fatima ya zarce, ko kallonsa ba ta yi ba, karatu take. Saƙon ya ɗauka. Shamsiyya ta shigo ta ɗauki mayafin Fatima cikin gadara ta ce, "Na ɗauki mayafinki." Fatima ko kallon su ba ta yi ba. Arif ne ya yi dariya sannan ya wuce. A ce wa wuya mai girman kan tsiya, ni kuwa zan ga mai auren ki. Shamsiyya ce ta ce, "Ya Arif, sai talaka irinta shi zai iya aurenta, kuma ai mai uba shi zai yi alfahari." Arif ya ja hannun Shamsiyya suka fita. Fatima ta kaici ne yasa kawai ta fara kuka. Bayan an ɗauka komai da komai, Shamsiyya cikin masifa ta ce, "Ubanki ne ya siya miki in ko kuwa uwarki? Dan na ɗauka da zaki yi magana." Fatima ta fice. "Alhajinki ne ya siya mini." Arif ya ja ta suka fita. Wani sabon kuka ne ya ƙara kama ta. A haka bacci ya ɗauke ta. Lokacin da ta farka ƙarfe 4, wanka ta yi, ta sa kayanta, ta sauko ƙasa. Tabarma ta shimfiɗa sannan ta fara karatu. Kamar daga sama ta ji muryar Maryam. Daga kan da za ta yi ko ta ga Maryam ba yadda ta saba ganin ta ba. Fatima ce ta jawo ta juyo ta ce, "Maryam, lafiya? Me ya faru?" Kuka ta sakar mata sannan ta ce, "Fatima, dan Allah, me na yi wa babba ne ya tsane ni? Fatima, kin fi kowa sanin bani da samari, amma idan aka zo gurina, babba sai ya kore su. Ya kai ya kawo, ko girki na gama sai Anti Altine ta ce na sace nama. Ga Awwal ya takura min, wai shi so na yake. Komai zan taɓa a gidan nan sai an yi min sharri. Yanzu ma zane ni suka yi, shine na gudu na taho nan. Wallahi wallahi zan gudu in shiga duniya." Fatima: "Dakata Maryam, duniya ce tafi bagaruwa iya jima. Babu inda zaki shiga, kawai ki gode wa Allah da ya jarrabce ki a hakan ɗin. Komai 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 mai wucewa ne. Ƙanin mahaifinki ne, haƙuri zaki da shi, wata rana sai labari." Ke Fatima, ni fa na daɗe da bawa mutum haƙuri, na daɗe da bawa haƙuri mutuwa. Matsa kin ga rashin haƙuri baya haifar da komai. Haka zalika guduwar da kike ambata ma ba abu ne mai kyau ba. Ki yi wa kanki faɗa, ki kama mutuncinki da maraicinki, kuma ki dage da addu'a. Duniyar nan fa dole sai da haƙuri. Tabbas Fatima, zan ci gaba da yi. Na gode, zan tafi, sai an jima, kar na yi laifi. To ki gaida gida, za su ji, sai mun yi waya. Tana isa gate ɗin gidan da za ta buɗe ko ta yi karo da Arif. Wani mugun kallo ya mata, sanadiyar hakan ta sunkuyar da kanta can kuma ta ture shi. Wucewar da za ta yi, Arif ya riƙo ta. "Menene haka ya Arif?" Ba na buƙatar wani abin da zai ƙara haɗa ni da kai. Ka ƙyale ni, hutawa nake buƙatan yi. Hutu? Sai ɗan gata ke hutu. Maza ki je ki gyara min ɗakina, akwai kayan da momi ta baki yana can, ki je ki ɗauka. Na gode. To ni kuma menene nawa? Ana godiya ga masoyi ne ba maƙiyi ba. Ka daina shiga rayuwata. Arif ya ƙara gyara tsayuwarsa. Kamar ina ji, me kika ce? Kin tsane ni ko? How many times zan gaya maka hakan ɗin? Na tsane ka, na tsane ka. Arif bai san lokacin da ya shaƙe wuyanta ba, idanunsa ya kaɗa ya ja. Ki ƙara cewa kin tsane ni, ni kuma sai na karya ki a nan. Ba zan daina gaya maka na tsane ka ba ko kashe ni za ka yi. Baba mai gadi ne ya mishi magana ya sa ya wuce. Shirye-shiryen bikin Arif ake ta yi, Fatima ko a jikinta, jarabawarta ta sa a gaba. Yau tana school, last paper ɗin da za su yi kenan. Friends ɗinsu suna ta mata magana, amma sai dai ta yi murmushi, ba ta kula kowa. Haka ya sa 'yan ajin nan su sai tsiya suke mata. Guri dai ya cika inda aka gama jarabawa. Suna fitowa ta wuce kasuwa ta yi sayayya. A hanya ta haɗu da Hamid, abokin Arif ne. Tsayawa kawai suka yi suka gaisa. "Ya dai kanwar mu, ya kike?" "Ya Hamid, kana lafiya? Ya gida?" "Duk lafiya kalau. Kasuwa kika zo ne?" "Eh, dama gidan naku zane." "To mu tafi mu buɗe gidan." Baya ta yi kawai ta ga alamun akwai mutum a wurin a gaba kai, amma dai bata ga fuskarsa ba. Fatima: "Kuna ta shirye-shiryen biki kenan?" Suna da yi. Fati kenan. Ai ni na zata da ke za a yi wallahi. Ka fara ɓata mai rai. Menene zan yi da ya Arif? Ni fa na riga na tsane shi. Arif ne ce, "Ke ma me zan yi da ke dan uwarki?" Hamid ne ya juyo ya kalle shi. "Haba dan Allah Arif." Hamid: "Da Allah ka sauke ni a nan, bari zan ƙarisa." Arif ya ce, "Kina fita zan karya kafanki a nan."
Wai shi mutum bai ka damu da shi ba, amma ya biya damu da kai ya takura maka. Hamidu ya dariya, wallahi ku yi a hankali. Suna isa gida ta ga Dr. Amar, murna a gun Fatima kamar ta rungume shi. Dokta na, dokta na, me ya faru na ga fuskar ka haka? Wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki. Zan tafi ba da son raina ba. Hawaye ne ya wanke fuskar ta cikin shekar kuka ta ce, me kake nufi, doctor? Zan tafi ƙaro course ne a Germany. To Allah ya kiyaye, amma duk abin da ka dawo ka tarar, kar ka ga laifina. Arif da Hamid suka sheƙe da dariya suna kallon su. Juyawa Fatima da za ta yi kawai Dr. Amar ya riko ta cikin kuka, rungumarsa kawai ta yi ta ce, ina son ka, ina son ka Dr. Amar. Zan dawo Fati, ki daina kuka, zan dawo gare ki, na daina kuka. Bayan ta sake shi cikin gida ta ruga motar sai koma ya fice daga gidan. Lallai Arif, Fatima ne ya magana, ashe doctor take so. Kai mala, sai fa ta so ne, ko tana so ko ba ta so. Lallai kana da aiki. Sama kawai ta haura, kuka take ba kaɗan ba mai cike da ban tausayi. Ka tafi ka bar ni doctor, ina son ka, ina son ka, ina zan kai son ka, zan jira ko da za ka yi shekaru ne. Arif ne ya sa dariya sannan ya zauna kusa da ita, hannunta ya riko. Malam, ba na son iskanci, ka daina riƙe ni, wannan ai zancen banza ne, dakata. Saurara, kar ki ga min maganan banza ne maganin ki, domin kuwa dole za ki zama tawa, kuma zan taɓa ki sai yadda na yi da ke, in kin isa. Na bar taɓa ki kin yi kaɗan, tunda har kika sa na fara son ki, to dole sai kin so ni, sai na so ka. Za ki yi kuwa. Fita yayi ya bar ɗakin, wanka ta yi ta gama, ta yi sallolin da ke kanta, ta kai kukanta gurin Allah. Kowa idan ya kalli Fatima ya san tana cikin damuwa. Kwanaki 2 kaɗai ta rame, ta canza, ta koma shiru-shiru. Aikinta kawai take yi kafin a yi mata maganan zancen aiki. Yau da ranar Juma'a gida ya cika da mutane, ga wani ciwon ciki da ke damunta. Ƙarfe 5 za a tafi gurin kamo. Shamsiyya ce ta yi wanka take cewa Fatima, ya kamata fa ki tashi, kowa na guri ya isa. Sai da ya ji magana ta ce ba za ta tashi ba, babu ruwanki da ni. Juyowan da za ta yi kawai ta sauke mata mari. Me na miki da zaki mare ni? Wato ke kin cika yar iska, tun ɗazu nake miki magana ki fito ki ɗora abinci ba za ki ba, ikon Allah. Yanzu akan abincin kika mare ni? Ƙwarai kuwa akan sa na mare ki. Kina ƙara maganan banza a nan kuma zan mare ki. Wace ce ke wawuyar kawai, wawuyar banza? To na je ke kuma na ga babu abin da kika iya a rayuwarki. Kin san ba irin ki ba, babu abin da kika isa ki mini, ba abin da kika iya, ba abin da zaki iya yi wa karan kanki, ko ruwan zafi ba za ki iya ba, sai ƙiyayya da hasadar banza da tsanar mutane. Babu abin da kika iya tun da ke a gidan nan, ban taɓa ganin kin yi ko da ruwan zafi kin dafa ba. Ke wai ba ki son kowane namiji burin, ba ki san kowane namiji burin sa macen da zai aura ta iya girki, ta iya komai, take da ilimi da komai da komai ba. Babu abin da kika sa a gaban ki sai cin mutuncin mutane da baƙin zuciya. Wani wawan mari da Hajiya ta ƙara mata ne ta ce, ke kuma me kika iya banda bin maza? Zan ga mai auren ki. Fatima ta yi murmushi ta ce, duniya ce ai Hajiya. Ku yi duk abin da kuka ga dama, ku yi min duk abin da kuke so. Za ku neme ni ku rasa. Nan fa kowa ya fara maganar Shamsiya. Arif yana can ya kasa zama a gurin, burinsa kawai gobe ta yi ya kasance tare da matarsa. Wani mugun filin ne yake damunsa. Amira ya kira a waya sai kuka take masa, hankalinsa ya tashi. Amira please, ina za mu haɗu? Dariya ta saka. Kai da gani, kai da gani na ai sai an ɗaura. Ki taimaka min my dear, ki tashi my dear. Me yake faruwa ne? Kar ka damu my dear. Take ta kashe wayarta, inda ya tashi kawai ya yi sallah. Yana ta tunani tun ƙarfe 5 motoci in suka cika man ƙofar gidan ɗin, kowa da kowa yana nan. Shirye-shirye kawai ake ta yi. Shamsiyya ne ta saka wani material purple wadda aka yi mata da wasu matsatsun ɗinki. Sai iya yi take. Hajiya ta shigo ɗakin. Kai Shamsiya, irin wannan kyau haka? Hajiya ta ce dole na ɗauki wanka, kin san abokanan ya Arif sun haɗu. Gaskiya ne kam, sai mun yi abubuwa da ya kamata. Jabir ta kirawo a waya cikin magana ya ce mata ya zo aikuwa. Saukowa ta yi daga sama ta ga su Momi duk sun zo. Momi ta ce Ina yar uwar take? Sauri nake, ban san ina ta shiga ba. Sauri ta yi ta fita gate ɗin nan inda ta haɗu da Rufaida. Ya aka yi ne yar iskan, kin yi kyau fa sosai. Yayi yar iska, kin haɗu, sai dai matsalar ba hips ba ƙirji. Da Allah ya min shiru, bakin ciki kike min ko? Ta shige mota. Allah sauwaƙe miki. Cikin gida ta shiga, babu kowa. Ɗakin Fatima ta nufa, ta ganta a kwance. Fatima, me haka? Kowa na tambayar ki me yasa ba ki shirya ba ne? Rufaida ki ƙyale ni, waɗannan mutane ba su da kirki kwata kwata, ban san me ne musu ba. Lallai Fatima, dole ne dole ne su ce bakin ciki kike musu. Malama, ki tashi ki shirya da Allah mu tafi. Mu je, ga uncle can a mota yana jira na. Fatima cikin sauri ta yi wanka ta fito, ta sa turare ta shirya lace ɗinta ta ɗauko. Rufaida ta ce, "Wow, wannan leshin ya haɗu, anya ba za ki fi amaryan kyau ba?" Fatima ta ce, "Kar ki ƙara damuna da wannan zancen fa, wallahi kina magana fasawa zan yi." Rufaida, me haka ne? Dariya kawai ta yi. Hajiya, da Allah ya min shiru, zo ki min kwalliya. Cikin ƙanƙanin lokaci kawai ta gama komai, ta yi kyau sosai inda ta sa komai nata ta yi kyau. Haba Fatima, da Allah kar ki yafa, kar ki yafa please. Ya za a yi na fita a haka goɗai goɗai da ni? Malama, ki ba wa makiya kunya mana, mu je. Wata haɗaɗɗiyar mota kawai suka shige. Ai ban ganki ba, na zata amaryar ce, ban gane ki ba ma. Ina yini uncle? Lafiya lau, kin yi kyau. Na gode uncle. Arif da Amira sun yi kyau, shigarsu na blue and white ne. Amarya sai iya yi take yi masa. A mota dai sun kasa ƙarisowa ta ce, "Arif, baka bani kuɗin liƙi ba." Kallonta ya ce, "Ba na baki kuɗin liƙi ba jiya?" "Na raba wa ƙawayena." Hamid ne ce, "To ga 20K, sai ki liƙin da shi." Ko godiya ba ta yi ba ta amsa. Suna isa ƙofar event ɗin kuwa aka buɗe musu gate. Masu hotuna suka fara yi, kowa idan ya kalli Arif sai ya ƙara saboda kyan da ya yi. Amira sai shishige masa take yi, kowa sai hoto ake musu. Suna shiga hall ɗin nan suka zauna a kujeru. Masu kiɗa suka fara, yayin da Shamsai ma suka shigo fili suna rawa. Gani take yi tafi kowa kyau. Hajiya ko murna ne ya ishe ta, ‘yarta ta yi kyau. Sunaye aka fara ambata wadda za su zauna a dining, kowa sai kiran sunanta ake yi da saurayinta. Aka kira sunan Fatima, shiru. Cikin mintuna Fatima suka fito daga mota. Gaba ta ɗanyi, uncle ya saurin jawo Rufaida ta ce, "Na'am." "Ina son Fatima, tana da wanda take so ne?" "To zan gwada sa'ata, babu wadda take so, zan gwada." Sai da za ta shige hall ɗin ba su ankara ba kuwa ta baya. "Uncle, ka taho mu tafi." "To ƙanwata." A jere suka shigo, kowa kallon ta yake yi. Gurin momi ta je ta gaida ta. Ha ai kuwa har raina ya ɓace gaba ɗaya, hankalin Arif yana kanta. Haka yasa Amira ta ce, "Wancan wace ce tawa?" Cikin gatsin da ɓata fuska ya ce, "To shikenan, ƙanwata ce wacce ka tsane ta nan." Ya yi dariya. Masu kiɗa suka fara yawo, Fatima ‘yar masu kyau, ‘yar asalin kyau, babbar magana. Nan take aka fara yabonta, kyakkyawa Fatima, ‘yar masu kyau, ‘yar asalin kyau, uwa ilimi, uba ilimi, ga wajen zamanki, ku taho tare da mijinki. Uncle ne ya riko hannunta suka taho gurin zamansu, sai liƙi yake mata. Ta ji daɗin hakan da ya mata ba kaɗan ba, sai kallon shi take. Raɗa mata ya a kunne, "Na yi kuskure, amma ai min afuwa." Kashe masa ido ta yi, babu komai. Cikin mintuna kaɗan fuskarta ta canza, ba kowa take tunani ba sai Dr. Amar. Momi sai ta zo ta katse mata tunani. "Fatima, ki taho mu je ki rawa, bikin ɗana guda." "Momi, momi, ni fa ban iya rawa ba, ki ƙyale ni ba, ba zan iya tashi ba." "Oh Fatima, so kike ka a jikanmu?" Uncle ne sai, "Tashi mana mu je, tashi." Suna shiga fili, Shamsiya da Hajiya kamar za su mutu don baƙin ciki. Babu ma kamar kayan da ke jikin Fatima yadda take ɗaukar hankalin mutane. Liƙi ake yi mata ba kaɗan ba, yayin da ita kuma take wa amarya. Masu kiɗa sai wasa Fatima suke. Arif ne ya ja ta gefe kamar zai bata kuɗi. "Wai me haka ne ya Arif? Ina mayafinki da zaki fito a haka ki zo kina wa mutane iya yi?" Tsaki ta ta shige fili ta fara rawa. Arif hankalin shi ya ƙara tashi. Fatima ce ta fito domin ta gaji da rawa. Arif ya wa Amira ƙarya ya bi Fatima, hannunta ya ja jefa ta a mota. Wani irin gudu da yake da motar nan ba tare da ya tsaya ba har ya isa gida. Ɗakin ta ya kai ta, mari guda biyu saukar mata. Kukan takaici take yi, "Iskanci nake yi, iskancin naki ya kai ki dinga shiga shigar banza haka ne? Wallahi kika ƙara fita aka sai na ɓalla ki, idiot mara kamun kai, wuya kawai. Dr. Amar, ina son ka, ina son ka."
Ka dawo gare ni. Arif ya fusata cikin fushi ya ce, za ki rabu da shi ai. Mota ya koma, ba a tashi daga dina ba sai 10. Tun da Fatima ta wanka ta faɗa gado sai bacci. Yau Lahadi aka ɗaura auren Arif Bello da Zuwaira, wato Amira, akan sadaki ₦100,000. Kowa murna yake. Aka zarce gidan amarya aka sha hotuna. Shamsiya bakin ciki ya ishe ta, kullum Fatima gaba take amma ita tana baya. Afan kuwa sun shigo tare da ango, sai hotuna suka yi. Shamsiya ta ce, Shamsiya, ina Fatima ne? Tana ɗaki. A guje ya shige. Ƙanwata, kina ina ne? A kujera ya same ta. Wani irin gown ne da ta yi, jan hannunta kawai yake yi. Ya Afan, bari in ɗauki mayafi na. Cike da zumuɗi ya kai ta cikin yan hoto. Juyowar da Arif zai yi ya ganta, take ya daka mata tsawa. Afan ya ce, me haka ne Arif? Ta bar gurin nan akan me? Cikin baƙin ciki Fatima ta bar wurin saboda kukan da ya zo mata. Me na maka ka tsane ni haka? Ya Mudassir ya kirawo ta, ta sa mayafi. Gaisawa suka yi suna hira da ɗan uwanta. Ƙarfe 7 aka kai amarya gidanta. Hakan kuma komai ya aka yi siyan baki aka bar ta ita kaɗai. Amira murna a gurinta ba a cewa komai. Gidanta fat uku ne, ga motoci ga komai. Wanka za ta yi ta sa wadda take so, ta yi abin da take so, ta ci abinci ta kwanta. Arif ya shigo ce ta tashi su yi sallah. Bayan sun yi sallah sun yi addu'a suka kwanta. Nan take hankalin Arif ya tashi ya fara shafa ta ta ko'ina. To shi kenan.
Cikin mintuna kaɗan kalilan ya firgice sai da ya raba ta da kayan jikinta. Amira har tausayi Arif yake bata, yanda yake da mugun filin a kanta, amma kuma wani ya riga shi ba kaɗan ba ma, ba ɗaya ba biyu ba. Kuma mom ta ce ba za a gane ba. Wani irin kukan shagwaba take masa, aka yi sa ya fara ƙoƙarin aikata suna da ita. Irin shi ya yi dubu sai da ya ɓaci. A take ya sauke ta, ya sauko daga kanta ya sake ta. Kuka take mara sauti. Arif ko rigansa ya ɗauka ya sa ya bar wurin cike da baƙin ciki da takaici da nadama. A daren nan Amira ta kira mominta a waya, ta yi sa'a ko ta ɗauka. Amira, lafiya dai da tsakiyar daren nan? Momi, Arif ya riga ya gane komai, yanzu dai ki same shi ki bashi labarin komai. Momi, ɗakinsa ta nufa amma ya riga ya sa ki. Arif, wallahi ina son ka, please ka buɗe ka ji mana, ka buɗe ka ji dalili na. Wayyo Allah. Arif yayi wanka, zuciyarsa sai ta farfasa yake masa. Me yasa Amira ta yi masa haka? Me yasa? Me yasa? Ta san ina buƙatar ta. Ya saka wani irin kuka cikin baƙin ciki nan da takaici, bacci ya ƙwace shi. Da asuba ya fito zai tafi masallaci, ya ganta a ƙofar ɗakin shi a kwance take bacci. Haushi da kyamarta ne ya yi mugun dirar masa, ya banza da ita ya tafiyarsa masallaci. Tana farkawa ta ga baya nan, wanka ta yi sannan ta yi sallah, wasu kaya ta sa ta hau gado kan gadonsa. Arif yana dawowa kuwa sanadiyar fitilan a kashe suke a gadonsa ya hau ɗin. Yana hawa kuwa in ta rungume shi tana masa wani irin kuka mai tsumare. Wallahi ka yadda da ni Arif, kaddara ce ta faɗa min. Kaddarar banza, kaddaran bin maza. A'a Arif, kar ka ce haka. Lokacin da na kasance ina SS3, wani yaro ne da muke soyayya da shi, an yi an yi a raba mu da shi, amma da yake ina son shi na ƙi yarda da shi. Duk wanda ya ce na rabu da shi haushinsa nake ji. Wata rana ne zani zuwa gidansu, muna shiga babu kowa a gidan. Baba mai gadi ya ce, yarinya ki tuba ki rabu da yaron nan. Nan na ce masa, kaga tsoho, ka shiga huruminka, ba komai yarinya, duniya ce. A haka ya yaudare ni har ya raba ni da budurcina. Wallahi tun daga lokacin na tuba, ina son ka Arif. Rungumar ta yi a haka har suka gabatar da sunan su ba tare da wani abu ba. Yadda zai Fatima ke to a gefen su kenan. A gefe ɗayan ko kwala ma Fatima kira take tun yi kan yi, Fatima, Fatima, wai ke dan ubanki ba kiran ki nake ba, ba magana nake miki ba ne. Hajiya, ban ji ba ne, ina wanke toilet ne. To Arif ne ya kira ya ce maza a dafa musu abinci. Abinci fa Hajiya, kin manta dangin mata su suke yi ne? Ke ki kiyaye ni fa. To a nan za a dafa musu abinci kuma ke za ki dafa. Hajiya, da Allah Shamsiyya ta dafa musu. Na ni ga gyaran ɗakuna, ga aiki, ga shi ban yi guga ba, ga gugan Alhaji ma da yake nan. Muryar Shamsiyya ne ta ji tana cewa, wallahi ba zan yi ba. Ƙarfe 4 zan tafi bikinmu da za a yi. Ke yar iskan menene shirmen me kike da ba za ki yi ba? Sai kin dafa musu na ga miki. Hawayen da ya zubo mata tana ƙoƙarin tarewa, amma ina. A haka ta ci gaba da ayyukan da take yi. Dole kuma ita ta yi girkin ɗin, inda ta je ta yi wanka ba ta fi awa 1 da gamawa ba kuwa ta saka riga da wando. Fatima ta yi kyau ba kaɗan ba. Ɗakin Hajiya ta wuce, Hajiya zan tafi. Ita kanta Hajiya da ta ga Fatima ta yaba da kyanta, amma ina suke baki ta cikin Cikin nuna ƙosawa, "Wai me kike nufi ne? Ni zan kai musu abinci? Ki je ki ɗauki abincin nan malama, ki kai musu, daga nan ki wuce school ɗin." Cikin murmushi ta ce, "To Hajiya." Ta kai ƙofa kenan Hajiya ta ce maza, "Kar ki kuskura ki sai ba za ki waye ba fa. Kar ki tafi da kowace mota sai wannan Civic ɗin." "Hajiya, ba damuwa, na gode." Driving ɗinta take cike da nutsuwa, sautin karatun Alƙur'ani ke tashi a motar, hankalinta a kwance ta isa gidan Arif. Lallai gidan ya yi kyau ba kaɗai ba, ba kaɗan ba. Hon take aka buɗe mata, fitowa ta yi riƙe da basket ɗin abincin nan. Sallama ta yi, ta ji shiru. Amira ce ta fito daga ɗaki cikin wani irin yanayi na sallama, cikin yatsa na fuska ta ce, "Ya ma sunanki? I'm sorry, ba shi na zo faɗa miki ba." Arif ne ya shigo, Arif ne ya shigo cikin kawo kenan, "Ka duba ka gani mana." Har za ta fita ya ce, "Ga wankin toilet ɗina fa." Ficewanta ta yi ba tare da ta saurare shi ba ma, sai dogon tsaki da ta ja. Amira ce ta shiga ɗaki cike da tunanin kyan da Fatima take da shi. Ya bi ta mota, "Excuse me please, zan tafi." Zan motar ta yi, shikenan. Ya tsaya a gaban motar, dole ta tsaya. Zuwa ya buɗe mota ya shiga. "To shikenan, za mu je." Ba tare da ta yi magana ba ta ja mota sai jami'a. Kowa ya sa kayan shi green, abin sha'awa. Tana fita ta ga ya Mudassir, murna duk ya biya ishe ta. Haka aka fara gabatar da abubuwa da kyaututtuka. Murna a gurin Fatima ba a cewa komai. Hotuna suka yi ba kaɗan ba. Shamsiya kamar za ta mutu, duk yawancin kyaututtuka Fatima sai ta samu. A haka aka ba wa kowa certificate ɗin shi, ya tafi gida tare da ya Mudassir suka dawo. A gida ta sauke shi. Arif kuwa gida ya wuce. Tana shiga kuwa baba mai gadi ya ce, "'Yar jarida, Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin. Alhaji ko sai haushinta yake ji yadda ta fi ‘yarsa ƙoƙari. Wanka ta je ta zauna tana tunanin rayuwa. Hajiya ta shigo ta fara dukan Fatima da waya a hannunta tare da cewar, "Don uwarki, ina kuɗi na? Jiya Alhaji ya bani kuɗi, shine kika sace su duka kika tafi da su domin ki je ki kashe ko?" Arif ya shigo, "Hajiya, ki bar ta haka mana da Allah." "Ba zan bar ta ba." "To yanzu ki bar ta, zan biya kuɗin." "Shikenan, sai na kakkarya ta tukunna." Da ƙyar ya samu ya ƙwace ta yana ba wa Hajiya haƙuri. "Malam, ka ƙyale ni, ba ruwanka da ni. Ko ma me za su min, ai duniya ce ko. Ko ma me za su min, Allah yana kallo baya bacci, zai saka min." Kallon ta kawai yake cike da jin wani irin yanayi da yake ji a jikin shi da burge shi da take da kuma kwaɗayin santa da ya fara ji. Hajiya ta shige ɗakin Shamsiyya ta tarar tana wanka, ta buɗe jakar Shamsiyya ta ga kuɗinta. Shiru ta yi, ta kasa magana ba kaɗan ba saboda tunani da ya zo mata. Ashe yayi Shamsiyya ce ta ɗauka mata kuɗi. Arif ne ya shigo ya ce, "Dama ai gashi nan. Na san Fatima ba za ta ɗauka miki kuɗi ba, tunanin da kike yi kenan, abin da yake kike so kenan. Kulla kin lalata Shamsiyya ba kaɗan ba. Shamsiyya ba ta ganin kowa da mutunci, wai a hakan take fatan samun miji na gari. Duk mace ballagaza ba za ta samu miji na gari ba. Ta kasance shashasha wacce bata kame kanta ba da mutuncinta. Ai mace irin wannan ba a bar so ba ce." Hajiya ce ta yi tsaki, ta yi tsaki tana kallon sa, tsaki ta ja tare da cewa, "Kai Arif, ka san dai Shamsiyya kin kowa ne ko?" "Wayo Allah, Shamsiyya san kowa ne kin wanda ya rasa, don haka ka daina wannan magana. Kuma kuɗi na san Fatima sai ta sata." Kafin ta ƙarisa maganar da Shamsiyya ta fito daga banɗaki, cikinta ne ya kaɗa kafin daga bisani ta ce, "Dama, dama Hajiya." Arif ne ya ce, "Yi mana shiru munafukar banza. Wajen na ɗauki wannan kuɗin shine kike ta min wannan ihu haka, Hajiya?" Kafin ta ƙarisa maganar nan ta ji wani wawan mari. Shiru ta yi ta kama kumatunta. Hajiya ta ce, "Arif, har da mari kaɗan ma ta gani tunda iskanci ta sa a gabanta. Kuma ki dafa abinci ki kamin ofishina, ki kai wa Amira kuma nata." "Ba zan dafa ba, sai dai ka yi min duk abin da za ka min." "Allah ya min shiru, me kika iya dama in ban da rashin mutunci? Ko daidai da banɗaki ba za ki iya wankewa ba ko ruwan ɗumi." Tsayawa tukunna tai tana jin shi. "Na ji, tunda matar ka ma haka take, ba ka yi sa'ar mata ba, kada ma ka yi wani abin nan, ni na ma fita." Shamsiyya ko sai masifa take yi wa Hajiya, amma Hajiya haƙuri take bata. Arif yana fitowa ya ga Fatima a tsaye kusa da baba mai gadi, da alama wani abin take tambayar sa. Ƙarisowa yake, banza ta da shi. Baba mai gadi ya ce, "Uwata, da ke yake?" "Baba, ai na ji an ce ke ne, kuma na ga Fatima aka samin, ko dabba mutum baya kiranta da ke. Ke malama, ki dafa min abinci an jima." "Abinci? Ina matarka?" "Ba zan iya ba, ina da gugan Alhaji da ba. Na dai gaya miki ko ki min abinci ki ba wa direba ya kai mini, sannan kuma baba mai gadi ya kai mini nawa a shago." Duniya ce, duk abin da ka ga.
Za ka yi ka yi shi, wadda kai kuma sai an yi maka. Duk wannan wahalar da suke baki, ki yi haƙuri Fatima. Gani suke wahalar da ke suke, to ba haka ba ne abin, za su gane kuskurensu. Wallahi uwata, a gurinki wannan shine gatan da za su yi miki, don haka kar ki damu. Allah yana kallo kuma zai saka miki, don haka ki kwantar da hankalinki. Ni ma a nan zan huta, mu haɗu a littafi na uku tare suke. Na bar ku lafiya, duniya ce.